Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi Allah wadai da masu yada jita-jitan cewa ana kisan kiyashin addini a Najeriya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi karin haske kan jita-jitan kisan Kiristoci a Najeriya. Tinubu ya bayyana cewa babu wani kisan kiyashin addini da aka yi a Najeriya. Ya ce duk irin jita-jitar da ake yadawa karya ce kawai domin tada hankali. Hakan na cikin wata sanarwa da hadiminsa Bayo Onanuga ya wallafa a shafinsa na X bayan shugaban ya kai ziyara jihar Imo. Yayin ziyarar, Tinubu ya samu rakiyar jigajigan APC da sauran 'yan siyasa da suka raka shi zuwa jihar domin kaddamar da ayyuka. Shugaban jam'iyyar APC Professor Nentawe Goshwe Yilwatda, tsoffin shugabannin APC biyu Adam Oshiomhole da Abdullahi Umar Ganduje suna daga cikin mahalartan bikin. Har ila yau akwai gwamnonin jihohin APC tare da gwamnan jihar Abia Alex Otti waɗanda suka halarci kaddamar da ayyuka da kuma kaddamar da littafi. Kakakin majalisar wakilai, mataimakinsa, shugaban majalisar dattawa da tsoffin shugabannin majalisar dattawa da sanatoci sun halarci bikin. Tinubu ya bayyana hakan ne a Owerri yayin kaddamar da littafi da gwamna Hope Uzodinma ya rubuta akan shekaru 10 na mulkin jam'iyyar APC. Ya kuma yi amfani da taron wajen kaddamar da sabbin ayyukan more rayuwa da suka hada da titin Owerri, Umuahia da gadojin sama. Shugaban ƙasar ya ce Najeriya ta kai mataki da kowa ke fahimtar bambancin addini da al'ada a matsayin ƙarfi da rauni ba rauni ba, don haka babu wani addini ke fuskantar barazana. Tinubu ya jaddada cewa bai kamata a bari wasu daga waje su raba kan kasa ba. Ya ce Najeriya kasa ce mai girma wacce ke tafiya bisa amincewar 'ya'yanta. A cewarsa, alhakin gwamnati shine ta kare rayuka da dukiyoyi tare da tabbatar da cewa ƙarfin bambancin al'umma ba zai zama rauni ba. Game da rawar APC a mulkin ƙasar cikin shekaru 10, Tinubu ya ce jam'iyyar ta fitar da Najeriya daga rudani zuwa sabon tafarki. Ya bayyana cewa gwamnatin Muhammadu Buhari ta fara shimfiɗa tubale da ya kai ga ingantaccen tsaro da ci gaban ayyukan more rayuwa. Ya ƙara cewa jam'iyyar APC ba cikakkiya ba ce, amma tana da tasiri ta hangen nesa. A cewarsa, gwamnati na ƙoƙarin gina ƙasa da ta dogara da aiki maimakon dogara da tallafi. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.